Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na sani ne kuna zaune kuna dakon shiri. To ina neman afuwarku da ku yi min haƙuri sakamakon wani uzuri da ya taso min. Na iyakar bakin ƙoƙarina domin ganin cewa labarin ya zo muku a yau, kasancewa jiya hutu a kai, amma kuma Allah bai nufa ba. Da fatan za ku yi min afuwa kamar yadda aka saba. Sanda ni cewa 'yan kwanakin nan ban fiye ba ku uzuri ba, labari na zuwa a duk lokacin da aka sa ransa. Hakan yasa na sa a raina cewa idan har ban sanar da ku ba to zan zalunci wasu daga cikin ku, domin na san za a zauna zaman jira dan an san komai dare ina kawowa. To amma yau kuwa an zauna labarin ba zai samu zuwa ba. Hakan yasa nace bari in sanar da ku ga duk wanda ya zauna zaman jira yayi haƙuri, Allah ya kai mu gobe. Kuma na yi alƙawarin da yadda Allah gobe zan kawo shi da wuri. Da fatan za ku yi min afuwa kuma ku yafe ni. Da kuma fatan za ku kwana da shirin fafata gasa kamar yadda aka saba. Domin ajiye ma dai mun sake samun ƙarin ₦5,000 daga ɗaya daga cikin 'yan tsakar gida da suka yi mana alƙawari tun a farkon shirin, wato Aisha Nijar. Ita ma ta cika alƙawarin da ta yi mana, ta aiko mana da ƙarin ₦5,000 kamar yadda ta yi alƙawari. Allah ya saka mata da alkhairi. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. Wanda a yanzu hakan shi ya kai jimillar kuɗin gasa 118,500 kenan. Ina matuƙar godiya bisa ga haɗin kan da kuke ba mu, ina kuma godiya bisa ga yadda kuke bibiyar tashar tsakar gida sau da ƙafa. Haka zalika ina godiya da fatan alkhairi da soyayyar da kuke nunawa. Masu gudanar da gasa, masu ba da tallafi domin a ƙarawa masu gasa, masu fatan alkhairi, da 'yan ba ruwana waɗanda ba sa cewa uffan sai dai su ji labari, duka ina musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Mu kasance da ku a goben da yadda Allah zan iya bakin ƙoƙarina ganin na kawo muku labarin akan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da ni naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.